Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa. Babi na 66. Abba shi ma dai da kokwanto a cikin ransa ya ce, "Ɗauko takardar da kika ciro." Na fito da ita na bashi ya ce, "To sai dai mu shiga tare mu tambaya, kin ga ba lallai suna jin Hausa ba ko?" Da wannan dan wannan kam, muka shiga tare ya dakatar da wani dattijo ya yi masa sallama suka gaisa. Hausar tasa dai ba fita take sosai ba. Don haka da ni muka ƙarasa magana cikin harshen Turanci. Ya tabbatar mana da nan ɗin ne, yanzu haka ma ai an kusa fara interview ɗin. Da sauri na shiga don kar layi yayi yawa. Abba ya ce idan ba rabo na Ubangiji ba wannan asibiti ai sai dai kallo daga nesa. Nan ya zauna daga waje yana jira na. Suka zauna tare da wancan mutumin. EHA Clinics Kano. Sunan asibitin kenan, a nan Lamiɗa Crescent yake. Tsawon kwana 2 na ɗauka ana man gwaji, wani babban likita ne mai zaman kansa kuma bature ne ma. Yawancin doctors ɗin duk turawa ne, nurses ɗin kuwa ƙalilan ne waɗanda suka yi karatu a Najeriya, su ma kuma duk 'yan private school ne. Cikin ikon Allah kuma duba da ƙwarewata da ƙwazona suka tabbatar min da cewar sun ɗauke ni aiki tare da su, duk wata za su ke biya na 190,000. Ni dai abin tamkar a mafarki haka na ji. Ni dai tamkar a mafarki haka na ji salary amount ɗina. Cikin sati guda na fara zuwa aikin. Abba bai yarda da batun night duty ba. Dan cewa ya in dai zan ke aikin dare to gwara a haƙura da aikin. Ya saɓi ƙafa da shi da ya Imam suka je har can suka yi wa manajan wurin magana. Ya roƙe shi ya ce masa suna son aikin. Amma idan zan ɗinga aikin kwana to gwara dai kawai a haƙura. Amma idan sun yarda aikin ko cewa suka yi na fito da asuba to shi zai ke rako ni kafin lokacin. Ya yarda na yi yini a can ɗin amma shi ban da dare. Haka aka tsara roster ɗin morning da evening duty da ni amma ban da night. Sai da na jera sati guda Abba na raka ni kullum, kuma idan lokacin tashi yayi zai je mu taho tare. Har sun saba da mutanen asibitin, hatta manaja da kansa idan ya ga zuwan Abba sai ya ce ya shiga ofis ɗinsa. Watan farko da na ɗauki albashina jikina na rawa na tafi na ciro su. 190 cas, kuma babu lissafin kuɗin mota da na abinci. Su suke bamu na mota duk sati, abinci kuwa Ummani dafa min take na tafi da kayana. ₦50,000 na cire na damƙa wa mahaifiyata. Na zara 70 na damƙa wa Abba. Na ƙara cire 40 na ba yayi Imam da ya Shek 20 20. Ya Al'amin ma na bashi 15, na cire 5 na bawa kaka shi ma. Sauran 10,000 kuwa na bawa Baba Tijjani da Baba Sabi'u. ₦5 ban yi sha'awar. ₦5 ban sha'awar na ci. ₦5 ban yi sha'awar na cire a ciki ba, don tun ranar da na samu aikin na gama wannan kasafin. Ai kuwa tsabagen addu'a da albarka da aka dinga sanya min a gidan. Ai kuwa tsabagen addu'ar da aka dinga sanya min a cikin gidan nan sai da na yi kukan farin ciki. Har da su Umma aka zo ana taya ni murna. Na yi ta mamaki, na ce wato idan kana da shi sai a yi da kai, idan kuma baka da shi shikenan kai ka zama ɗan iska. Umman su Hindi ma kanta sai da ta faɗa ta ce, ai ko bata so ki dan Allah ba za ta so ki dan abin hannunki. Ki ga dai tun da kika dawo fa bata saurare ki ba. Ummani ta ce Allah dai ya kyauta kawai. Ƙaramin yaro ya shigo gidan yana cewa salamu alaikum, a bada zoɓo. Ummani da ke cikin ɗaki ta ce ana zuwa. Ta fito daidai lokacin tana tambayar sa na nawa? Na 100, wai don Allah a bada roba mai kyau. Ta yi murmushi ta ce ai duk masu kyau ne. Ta saka masa a cikin leda. Wani yaron ya kuma shigowa ya ce akwai kunun aya? Ta ce babu, sai gobe idan Allah ya kai mu. Ta sallami mai zoɓo, kaka ya ce mata me yasa ba ku yi kunun ayar nan ba bayan kun san an fi son sa? Ta ce jiya Sa'ida ta dawo a gajiye kuma bata samu damar yi ba. To amma ke ba sai ki yi ba? Kaka hannun jikar taka sirri ne da shi, akwai zaƙin hannu idan ta yi wallahi ya fi nawa daɗi. Kicin ta shiga Ta ɗauko abinci a ƙaramin flask ta ce da kaka, a shigar maka da shi cikin ɗakin ko a nan zaka ci? Gara zama ya daga kishin gidan ya ce mata, bar min a nan cikin ɗakin zafi, nefa sun hana wuta yau. Ta ajiye masa, ta ɗauko ruwa ta ajiye masa, shi kuma yana ta saka mata albarka don shi kaf matan ‘'ya'yansa ya fi son Ummani. A ko da yaushe yabanta yake yi don ita ɗin mace ce ta ƙwarai, yadda take yi tamkar shi ya haife ta. Ya shak ya shigo gidan, a dan tabarmar da kaka yake zaune ya zauna suna gaisawa, kafin daga bisani ya miƙe ya shiga wurin mahaifiyarsa. Samunta ya ta fito da kayan sif ɗinta duka tana ninkewa. Daga gefe ya zauna yana gaishe ta, ita ta amsa tana tambayar sa iyali. Maimakon ki aiko a kira miki maman Yasmin, yanzu ina ke ina aikin ninke kaya masu yawa haka? Ku dai kun fi so ku yi ta gani na a kwance sharaf. Ku dai kun fi so ku yi ta gani na a kwance sharaf wuri ɗaya bana aikin komai? Haka kawai kuma yarinya na can gidanta tana aikinta sai na aika a taso ta? A'a, kayan nawa suke gaba ɗaya, yanzu zaka ga na gama. Yau babu inda ka je kenan, ya soke numfashi ya ce ban leƙa ko ina ba. Gani ne ƙara na ke hutawa, Lahadi jiki na buƙatar hutu. Gani ne ƙara na ke hutawa. Gani ne ƙara na ke hutawa Lahadin, jiki na buƙatar hutu. Haka ne Allah ya daɗa rufe asiri. Jiya na ji ka ce za ka zo ka yi magana da abbanku sai dai ban ganka ka dawo ba shiru. Ba dai wata matsala ba ce ko? Ya kai hannu ya shiga taya ta ninke kayan ya ce, da na ƙyale ne kawai saboda na san ko na je da zancen ba zai karɓa ba, wataƙila ma raina ya ɓaci, sai dai ko za ki faɗa masa. Ummani ta mayar da hankalinta ta ce masa menene fa? Ya ce ba wata matsala ba ce, ya faɗa yadda ya ga mahaifiyar tasa ta kafe shi da ido. Dama a kan Sa'ida ne, ban san me Abba yake hange ba ya ƙi bawa zawarawan nata dama. Haka kuma gaba ɗaya baya son zancen auren nata. Amma ni gani nake bai kamata a biye mata ba. Duk da cewa dole aure ya sire mata, amma ai ba za mu ɗauka cewa lallai abin da ya faru a farko shi zai kuma faruwa ba, kuma da zai kuma faruwa ba, ko kuma ya ta maimaituwa. Kawai ta ɗauki hakan a matsayin jarabawarta, ba wai saboda dalilin hakan kuma ta ce ita ba za ta ƙara yin wani auren ba. Ita mace ce, ko a ina take, ko mai take, duk matsayin da ta taka da aurenta dai ta fi daraja a idon duniya. Kuma ko ku kanku idan ta yi auren hankalinku sai ya fi kwanciya. Kuma sannan shekaru tafiya suke yi gaba ɗaya. Kuma shekaru tafiya suke yi gaba ba baya za su dawo ba. Nan da wata shekarar magana ake yi nan da wata shekarar magana ake ta shekara 30 idan da rai da lafiya. To ta gama karatunta kuma aikin yi me ta gama karatunta kuma ga aikin yi, me za ta jira Ummani? Ba ka biyo maganar mutane balle ta dame ka, amma ana gudun baki. Wani bakin kaifi ne, wani bakin kaifi ne da su, musamman masu kambun baka. Ni gaskiya na fi ga sha'awar ta yi aurenta, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, ta dage da addu'a kawai. Allah kar ya maimaita mata irin mijin baya. Ummani ta numfasa ta ce, ni kaina da ka ganni wallahi yanzu hankalina ya fi ga ta yi auren. Sa'ida idan ta fita aikin nan wallahi sam hankalina baya samun nutsuwa har sai ta je ta dawo. Amma lokaci ne duk dai abban naku, amma lokaci ne duk dai abban naku ne ke daƙile hakan. Allah dai ya kawo mata nagari ya musanya mata da mafificin alkhairi. To amin ya Allah. Kuma dama Nura ne ya yi min magana ɗazu da safe, ya ce abokinsa ya ganta ya ce idan ba a tsayar da maganar wani a kanta ba, ya gani yana so. Ummani ta yi murmushi mai faɗi ta ce Allah sarki, a ina yake to?
A can garejin nasu ma yake shi ma. Kin san sa ma ai, sai dai ba za ki gane shi ba ne, amma da sallah ƙarama tare suka zo da Nuran ai. Ta ce to madalla. Ai ina ga sai ka ce masa ya tunkari abban naku da maganar, ko kuma ya gwada tasa sa'ar ko a kansa dacen yake. Eh to dama ni abin da ma yasa ban masa maganar ba, so nake na fara bugar cikinta na ji ko tana da ra'ayin ne, ko tana da ra'ayin auren ne, ko tana da ra'ayin auren mai 'ya'ya? Ummani ta yi gajeriyar dariya ta ce, to ai wanne zaɓin saurayi ne da ita yanzu, sai dai kuma wani lamarin na Allah, fatan dai Ubangiji ya bata wanda ya fi wancan ɗin. Da haka suka ci gaba da hirarsu akan maganar Al'amin da za a kai kuɗin aurensa a cikin satin nan. Har sai da suka gama ninke kayan duka, shi ya share mata ɗaki, ya goge ko'ina, ya mata sharar tsakar gida da kicin, su ma duk ya mata mopping. Dama sun saba haka shi da Imam duk sanda suka same ta tana aiki, don shi da yake kusa da ita. Dama da sassafe yake zuwa ya sharar sauro da ƙofar gida. Bayan tafiyarsa gida yana zuwa kuwa ya aiko mata da Yasmin, wadda ta shigo tana kunci wai kawu ya ce ta zo ta yi wanke-wanke. Da yamma wani yaro ya shigo tsakar gida yana ta doka sallama, babu wanda ya amsa. Ummani na daga can cikin ɗaki kwance kamar a mafarki ta ji sallamar a wajen ƙofar ɗakinta. Ta yi saurin tashi tana cewa, waye ne? Yaron ya ce, ai aiko na aka yi, wai ana sallama da mai gidan. Labule ta ɗaga ta leƙo tana cewa da shi, to masu gidan ai da yawa, ka je ka cewa ake nema. Ba jimawa ya dawo yana cewa wai Salman ake nema, wai Malam Salmana ake nema. Ummani ta ce to to to, wallahi baya nan, amma ka ce masa yana kan hanyarsa ta dawowa, ko za su jira su, suna da yawa ne? Yaron ya ce eh, mota biyu ce har da sojoji. Gaban Ummani yanke ya faɗi ya ba da ras. Ta yi saurin dafa ƙirji tana faɗin, sojoji kuma ɗan nan? Anya kuwa ba makuwa aka yi ba, ko can ɗaya gidan aka aike ka kusa da na mai kayan miya? Ya ce a'a, ni dai nan suka ce mun. To shikenan, ka je ka ce musu bai dawo daga kasuwa ba sai dare. Yaron ya fita, ita kuma ta dawo cikin ɗaki, ta kasa zaune ta kasa tsaye tana tunanin lafiya. Me zai kawo sojoji neman abbansu? Sai ta yi maza ta ɗauki wayarta ta yi wa Sa'ida flashing. Sa'ida ta biyo bayan kiran, ta ɗaga tana ce mata, ke sako min kati zan kira abbanku. Yanayin fitar muryar nata ya shaida wa Sa'ida babu lafiya. Lafiya Ummani? Lafiya lau, sauri ki sako min. Zan bashi sallahu ne a kasuwar, kar ya riga ya taho. Within one minute sai ga shigowar katin 500 a wayar. Ta lalubo sunan Abban Sa'id ta kira. Abba a lokacin yana bakin titi ya ɗaga kiran, wanda hayaniyar ƙarar ababen hawa bai barin sa ya ji me take cewa. Ita ma ɗin kuma ba jinsa take sosai ba. Haka ta yi ta faman kira. Ƙarshe sai haƙura ta yi. Ta fita tsakar gida ta zauna ta yi jigum har sai da ta leƙa ƙofar gidan ta ga tabbacin maganar yaron. Soja ne ɗaya tsaye bakin mota da bindiga a hannu. Wannan fa yasa ta daɗa tsurewa. Ta kama Safa da Marwa a tsakar gida tana faɗin Allah isa lafiya. Bayan kusan rabin awa sai ga Abba ya shigo gidan a gaggauce yana kwala kiran. Sa'a, sa'a, miƙo min babbar tabarman nan maza maza. Irin yadda yake kwala kiran ba na lafiya ba. Ummani ta fito daga ɗaki fuskar hijabi a juye, jiki duk sai ɓari yake. Ganin yadda Abban yake shi ma da ya ruɗe ta tsaya tambayar. Ganin yadda Abban shi ma a ruɗe yake yasa ta tsaya tambayar. Abba lafiya? Ka ga bakin ƙofar gidan ne kai ma? Bai amsa mata ba, ya ci gaba da ɗauraye ƙafarsa da duk ta yi ƙura tare da wanke fuskar ma. Ni dai sauri ki miƙo min tabarma tukunna. Ni kaina ba na ce miki lafiya ba ko ba lafiya ba sa'a, amma hankalina duk ya tashi. Abba to wurin wa suka zo? Abba ka je wurin mu. Abba ka je gurin su kuwa? Ko na aika a kira shi ko aika a kira ya Shek, yau yana gida bai fita ba. A'a ƙyale su Sa'a, bara na fara jin me ke tafa da su. Sun ce sun jima a wajen, maza miƙo min tabarmar dai. Kin san irin waɗannan mutanen ba a barin su da jira. Ganin ta tsaya kawai ya wuce. Ganin ta tsaya kawai wuce ta yayi ɗakin. Ganin ta tsaya kawai ya wuce ta yayi ɗakin sa ya buɗe ya yayi tabarma ya fito waje da hanzari. Duk ya rikice tamkar wanda zai kifa ƙasa. A soro ya baza ƙatuwar tabarma. Takalman sama a baibai ya saka. Takalman sama a baibai ya saka. Ya leƙa yana ce musu bismillah ku shigo daga ciki. Zatansa iyaka waɗannan sojojin biyun na waje ne, sai ya ga an buɗe mota. Manyan mutane ne dattawan arziki suka fito. Daga kallo ɗaya ba sai ka ƙara na biyu ba za ka shaida duniya ta san da su, tabbas ta san da zamansu, matsayi kuma an same shi, sai wanda ake kan rabawa. Matsayi kuma an same shi sai wanda ake kan rabawa. Kuma masu faɗa ne a ji a ƙasar da suke ciki. Sojojin na ba su kariya har suka shigo sauran. Sojojin na ba su kariya har suka shigo sauran, wanda duk Abba ya daɗa hargitsewa yana duban babbar tabarmar duk ta ɗan sha jiki. Shi da kanshi sauran gidan wanda yake ganin shi kanshi sauran gidan wanda yake ganin sun girmi su ko raɓe a cikinsa balle zama. Shi kanshi sauran gidan wanda yake ganin sun girmi su raɓe shi kanshi sauran gidan wanda yake ganin sun girmi su shi kanshi sauran gidan wanda yake ganin sun girmi su raɓe sun girmi ko su rakuɓe a cikinsa balle zama. Sun girmi ko su raɓe shi balle kuma zama. Sai dai ga mamakinsa babu wani yanayi na ƙyama ko jin kai a tattare da su. Duk sai ya ji wani iri, bai taɓa yin baƙo yana jin ya ƙasƙantar da shi duba da irin muhallinsa ba sai waɗannan mutanen. To ko kujera za a samo muku? Ɗaya daga cikinsu ya ce a'a babu komai malam, ai nan ɗin ma alhamdulillah ya isa, gashi duk mun zauna muna godiya da karramawa. Sai da duk suka gama zama sannan ya zauna yana mai fuskantar su, ya rankwafa kamar bafadan sarki. Da firgicin da ke tattare da shi ya shiga miƙa musu hannu, wanda a karon farko sai da ya ji shakkar hakan, sai kuma ya ga saɓanin haka yadda yake tunaninsu ne domin da kan sai kuma ya ga saɓanin fa yadda yake tunaninsu. Sai kuma ya ga saɓanin fa yadda yake tunaninsu. Sai kuma fa ya ga saɓanin yadda yake tunaninsu ne, domin da kansu suka miƙo masa hannu suna mai gaisawa da girmama juna da kuma mutuntawa. Cikin wani yanayi Abba da bai taɓa shigansa ba yake kallon tsohon mutumin da yake cewa da shi, da ka natsu na ga duk ka dabarbarce da ganinmu. Abba ya ce, to ai ranka ya daɗe, ganin mutane irin ku dole na shiga irin wannan yanayin na ruɗani. Ina dai fatan Allah ya sa lafiya, Allah ya sa lafiya dan cikin gidan ma ita kanta iyalina a tsaye take. Allah ya sa lafiya dan cikin gidan ma ita kanta iyalina a tsaye take. Alhaji Sama'ila ya murmusa yana duban Abba da kyau ya ce, kar ka damu, kar ka samu damuwa, lafiya lau, alkhairi ne ya kawo mu gare ka, saboda haka kar ka yi tunanin ko ba lafiya ba ne. Sai a sannan Abban ya samu ya ɗan sauke ajiyar zuciya ta salama ya ce, to masha Allah, bara na kawo muku ruwa. Ya yunƙura zai miƙe sai ga wani baƙo ya shigo. Abba ya kalle shi cikin faɗaɗa fara'ar fuskarsa. Ya yi saurin miƙewa yana miƙa wa Baba hannu ya ce, a'a, Alhaji Babangida, kai ne da kanka a gidan nawa? Barka da zuwa. Baban su Safiya shi ma cikin fara'ar da ke wadatuwa saman fuskarsa yake cewa da Abba, Malam Salman ka ganni kwatsam ko? To ya za a yi, zuwa ya zamar mana dole.
Wallahi fa kar dai ka ce min tare kuke da waɗannan bayin Allah. Baban su Safiya ya ce tare muke da su, da yake ni uzuri ya ɗan riƙe ni a hanya shi yasa suka riga ni isowa. Tafiyar ma aitawa ce. Tafiyar aitawa ce ma gaba ɗaya. Nake ce musu ai gidan. Tafiyar ma aitawa ce gaba ɗaya. Nake ce musu ai gidan muka nufa, su iso kafin na ƙaraso. Baban su Safiya ya nemi waje ya zauna yana magana da jama'arsa, yayin da Abba ya shiga daga cikin gidan yana kiran Ummani a hankali saboda ana iya jiyo maganar tsakar gida daga soro. Ummani kuwa na kicin a lokacin ta rafka tagumi tana jinsa ta taso da sauri ta buɗa masa hannu alamun ya ake ciki.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya, sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje. Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na kinfi budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 080 85 81 63 65. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.